Kuma za a samu tsari mai kyau da tafiya domin samun nasara a jihar Kano. Wayannan abubuwa da suke faruwa ba ma jin daɗin su, kuma al'ummar Kano ba sa jin daɗi. Saboda haka muna kira da mai girma jagora da mai girma gwamna su yi wa Allah, su yi wa Annabi, su zauna su haɗa kansu, su nema mana makoma a wannan tafiya ta jam'iyyar APC. A ƙarshe, ina jan hankali ga al'ummar Kano, musamman 'yan Kwankwasiyya, mu zauna lafiya kuma ci gaba da girmama juna domin samun nasara. Harkar siyasa abubuwa mun tabbatar da cewa in dai waɗannan jagorori namu sun haɗu, za su nema mana mafita wadda za ta taimaka mana domin samun nasara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Abdullahi Zubair Imam, Vice Chairman na NNPP a sakamakon jawabai wanda shugaban jam'iyyar NNPP ya yi a Dr. Dungurawa. Muna a jam'iyya, wanda dukkanin wayannan maganganu da ya yi ba da yawun ba, ba kuma da sanin mu ba. Muna so mu ja hankalin al'ummar jihar Kano, musamman 'yan Kwankwasiyya. Dungurawa ya faɗi maganganu waɗanda muke gani su ne ya kamata mutanen Kano su dubi wayannan maganganu na mutanen da ya faɗa akan cewa su suke neman haddasa wannan fitina. Wannan maganganu kowa ya sani, ya san abubuwan da suke faruwa. Saboda haka muna jan hankalin su waɗannan mutane da su tsaya su tabbatar da cewa sun daina waɗannan fitinu da suke neman haddasawa, kuma sun tsaya domin samun haɗin kan jagora da kuma shi mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf. Haɗin kansu da tafiya waje ɗaya shine zai taimaka mana. Muna da dalilai da yawa wanda muke ganin cewa shiga jam'iyyar APC a Kano za ta taimaka wa jagora, za kuma ta taimaka wa shi mai girma gwamna da kuma al'ummar jihar Kano. Muna biyayya ga mai girma jagora, kuma muna biyayya ga mai girma gwamna. Mun kuma tabbatar da cewa in sun haɗu sun zauna, babu munafukai a ciki, babu masu haɗa fitina, za a.